Bayan duk mutanen gaba sun tattaro sun ce Sule Da'u za a yi, babu wani mutum da ya rage wanda zai wancan ɓangaren, Sule Da'u kawai za a yi zalla. Ah to, su waye suke ɗauko mutanen ne? Mu ne fa muka ga dama, yan Birnin Kudu Local Government da Buji, muka ga daraja da kima irin ta Alu, wanda mun san mai ƙaunar karamar hukumar Birnin Kudu ne, kuma gangariyan mai ƙaunar al'umma ne. Muka ɗauko ɗan gidan, shine mai girma Faruku Adamu Aliyu. Bayan mun gama muka ɗauko ɗaya. Ni Alu Sa Birnin Kudu, SA na Barau Jibrin Maliya, ne wa Allah madaukakin sarki godiya. Ya zurta mu da jajirtaccen wani mutum wanda ake ce masa Injiniya Suleiman Dawu. To wannan abin da yake tafi da ni, ina ta ji mutane suna ta wasu maganganu tun da aka yi taro a karamar hukumar Birnin Kudin nan, saboda sun ga mun rusa su mun baje su, hankalinsu sai ya tashi. In ban da mita da midiya a sama da gidan rediyo, wai ai wannan gurin ba gurin taron siyasa ba ne, an zo ana ta faman ba da kuɗi, ana ba mutane daloli, ai ba gurin taron siyasa ba ne, zuwa aka za a buɗe wata ma'aikata, dan me isa haske zo idan gaba mutane daloli? To ni tambayar da suke tona surutun, anya kwa kai da kai aka biyo yan nan dalolin zaka fito ku dinga cewa ba gurin taron siyasa ba ne, dan me yasa za a ba da kuɗaɗe? Ba da kuɗi zai zama laifi ne? Sannan banda kuma wannan, in an ce ba da ba gurin taron siyasa ba ne, tambayar ita ce, maulidi aka yi a wajen ko musabaka? Farko kenan, ba maulidi aka yi ba, ba musabaka aka yi ba, kuma ka dinga cewa ba gurin taron siyasa ba ne.
Ana cewa ba taron ake korafi ba, ana korafi ne kan waƙar da aka sa, da aka ji wasu baituka da suka saba wa abin da su suke ganin kamar ba a kyauta musu.
To ai dole a saka waƙa. Abin da yasa za a saka waƙa, gurin nan ba gurin maulidi ba ne, ba kuma musabaka aka yi a gurin nan ba, harka ce ta siyasa. Yanzu misali gurin akwai mai girma gwamnan jihar Jigawa, akwai mai girma shugaban majalisar jihar Jigawa, akwai manya-manyan baki har da mai girma gwamnan Gombe. To idan ba siyasa aka yi, mai aka yi? Taro fa aka ce fa za a buɗe wani guri na mai girma Faruku Adamu Aliyu. To Faruku Adamu Aliyu ne ba dan siyasa ko nan bakin da suka so ne ba dan siyasar ba? Kowa da ya san ba maulidi aka yi wannan gurin ba. Abin da ya haɗa mutane siyasa ce, kuma siyasar aka yi. Abin da mutane ke so su gane, su sani, mutane fa su ne siyasar, ba wai rubutun ne APC PDP shine siyasar ba. A'a, taron mutane. Idan aka tara mahaddata Alkur'ani, to musabaka za a yi ko kuma masafa za a yi. Idan aka zo aka tara manya-manyan malamai wai da suke tafsiri, to wa'azi za a yi. Idan aka tara manya-manyan 'yan siyasa, wallahi ko a zama ne ake yi na ainihin an yi rasuwa, kaga ya zama zama za a yi maka ta'aziyya kenan. Idan aka jaji lokaci ana yin maganar siyasa a gurin, saboda aka siyasa ta riga ta gama ko ina. Taro da aka yi taro ne wanda yake da kyakkyawar alaka da siyasa.
A bayan taron ba a ji amma muryar ku ba, sai da ake ganin kamar sun buɗe wuta wajen korafi da irin waɗancan abubuwa da suka faru.
To ai tsantsar asaranci ne yawa da kuma kyashi da aka yi wanda ya samu kuɗin. Su duk maganganun da suke da Allah sa su aka ɗauki wannan dalar aka ba su, billahi lazi ba za su yi wannan korafin ba. Ba wanda za a ɗauki wannan kuɗin da mai girma Sule Da'u ya bayar a ce in ce ranka ya fashi ba taron siyasa ake yi ba, ko akwai? Saboda haka taro da aka yi na siyasa aka yi, kuma wani abin da ya tada musu hankali, tsabar Sule Da'u ya riga ya danne su ne a wannan gurin, babu labari. Abin da ya kamata su kira irin wannan taron su yi ko makamancinsa, ko su je shi wancan mai gina nasa inda dalar bata kare ba, a zo a ba da dalar. Harka ce ta akwai, kuma an nuna bajintar nan na kwa dalar ta kare. Shi yasa ma aka tafi karatu, aka ce an fake dona ba, aka ce karatu aka tafi, dalar ce ta riga ta kare ba ita.
To amma baka suna cewa yanzu za a yi siyasar ba?
Ta me? Babu wani siyasa. To wanda za a yi? Muka ɗauko ɗayan yanzu, muka ga dama muka ɗauko Sule Da'u, ba fa zaɓa mana ake ba, mu ne muke ganin cancanta muke ɗaukowa. Kuma duk da aka tado Allah da aka ta ma Nura, duk wanda aka ɗauko a wannan gidan, wallahi ta'ala albarkacin Alu ya ci, ko ba su suke ce mana ɗaukowa na ba. A Birnin Kudu kana jin babu gidan da ke da ilimin da zai riƙe wani abu da muke ɗaukowa? Abuja babu mutane da suke da ilimin da su riƙe? Cancantar mai gidan ne yasa muke zabuwa, ko ba wanda ya mana dole. Shi wancan mutum wanda ake sa muka zaɓe shi, ba shi sa muka ɗauko shi ba. Shi ma ko Farko Adamu ba shi ne ya sa muka ɗauko ba. Mun ɗauko ne dan muna buƙata, ko mu ne muke zaɓa. Birnin Kudu Local Government ta ga wannan gidan gidan arziki ne, Buji Local Government ta ga wannan gidan gidan arziki ne. Dalilin mu kenan ɗauko wayannan mutanen.
Kamar an samu wancan taro dai shi a wajen su sannin barka ba abin korafi.
A babu abin korafi. Duk wanda ke kai yanzu duk wanda muka je kare ko ba faɗa ke sun da ba, kawai na faɗa da Birnin Kudu Local Government da Buji ne. Ba yadda za a yi mutumin da ya kawo mana alkhairi hagun da dama, sama da ƙasa, ko ta koina alkhairi ke saukar mutane, wai ko ku zo ku ce za ku fake ku dinga wani surutai babu gaira babu dalili. Mu mun san kiyayyar Birnin Kudu ce da ko kiyayyar Buji, kuma ba yadda za a yi ta sama ta ƙasa ku kawo hari, wallahi tallahi mu tare ba, saboda mun riga mun san me yake mana. Mutumin da ya fi zaɓaɓɓe nan muka zo zaɓi Dan Maliki ba ne, yanzu akwai labarinsa? Ba fa labarinsa ko ina da kasan an shuka dusa. Sai wani mutum ya zo, Allah ya taimake mu, ya kawo mana canjin sa, wanda duk abin da yake na ɓangaren taimakon nan, billahi lazi ba aikinsa ba ne. Kamata ya a ce ba kowa zai ba, Dan Maliki ne zai yi, ya zama baya yi, kuma Allah ya kawo mana canji. Kuna ji yanzu akwai mutum da za mu haurara idan mutum zai taɓa sallar da'u ko ta ko ina ko kawo masa hari, wallahi tallahi sai mun tare, saboda ya cancanta dan mu yake yi. Sannan kuma ina kira da abu guda, don Allah, ina kira da wasu 'yan majalis sanatoci. Sanatan nan akwai Abdul Ningi, Sanatan nan akwai ainihin Kawu Sumaila, sanatan nan akwai ainihin wannan dattijan mai kamar baka nan, shine sanatan Jigawa ta Tsakiya. Akwai kuma sanata na Kazaure. Wannan hanya ta taso daga ainihin Kano ta tafi Ƙari, a ragargaje hanyar nan take. Dan girma Allah ku yi magana a majalisa dan a gyara mana hanyar nan. Hanya take da sanata biyar, take da rafarafai shida, a batta mutane su ta mutuwa duk wata ɗaya, aƙalla sama da mutum 15 ne suke mutuwa. Ya kamata kula da nauyin mutane, ku sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora muku.